Amma kai dai wannan yaron baka da hankali ko baka san inda yake maka ciwo a rayuwarka ba ko da har zaka kada baki ka fito social media ka ce wai auren Lilin Baba da Ummi Rahab ka bashi nan da shekara 1 ko shekara 2 ne ko shekara 3. Amma baka da hankali, baka neman rahama ko a rayuwarka. Aure fa aka ce da kai, ba fa zaman wazo ku ba fa. Ba fa zaman wazo ko ake ce mai komai, aure fa aka ce da kai fa. Shine zaka ce ka iya sai mai shekara kaza kaza. To idan shekarun suka wuce bata fito ba, sai ka shiga gidan mijinta ka je ka ɓaɓɓago ta, ka ce sai ta fito ta yi zawarci. Kai wannan, kai ko wani irin bala'i ne yake cin ka? Wata irin hasada ce wannan? Har ciwon hasada ta kai haka? Wallahi tallahi ko abin da wasu mutanen suke suna ɓata min rai a rayuwar duniya. Mutum ya yi aure, ku ƙyale mutum hankalinsa ya kwanta, ya ji daɗin rayuwarsa ta amarci, ya sarara. Duk da na san iya wuya mutane na ko a gefen silifas ɗinsu suna can suna more rayuwar aurensu. Eh, amma har da masu ɗaga hoto suna cewa wannan aure in Allah ya yarda ba zai yi kaza ba, zai yi kaza ba. Wa iyazu billahi, wannan wani irin zamani muka shigo ni Murja? Wai ilimin addinin ne yake ta karanci da na boko haka? Ka ce gwara gwara ni a zamani na ma. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To bari kurkunnan ka nawa? Biyu ko? To a na abokanka da kuka yi bidiyon in baka labari. Ai ni ba abin da zan ce da bikin Lilin Baba sai dai in ce Allah ya sanya alkhairi. Kuma wannan biki zama daram karya daga ɗakin kilishi daga nan har jikokinmu da tattaɓa kunnenmu, wannan biki yana nan daram. Idan Allah ya kai mu yawan rai da mu da kai, zaka ce na gaya maka, zaka gani yana nan wannan biki. Ai ni wannan biki ya min daɗi, saboda ni tun da ake bukukuwa bukukuwan nan ba bikin da na ji dunkuli ilin bikin Lilin Baba. Na ji dunkuli ta ko ina da ta ko ina. Alert wayata sai da na kashe sabida alert. Na je na ci uwar sabada a gurin biki. Guri ɗaya ne ban je ba, bai zan yi shaidar zirba dan ni billahi lazi ko menene ake ciki bana shaidar zirban je dina ba, sabida ni dai ban je dina ba, ban ci kaji ba. Amma fa dunkuli, Alhaji, Hajiya, an sha kuɗi. Haba hajiya, ki zo ki ga yanda ake wa shagare da walle da dala. Haka aka dinga cikan jakata, masu ƙananu ƙananun taransifa aka dinga yi min na cika uwa aljuna. Ni ko me zan cewa da wannan aure? Wannan kai na matsiyaci, ko bikin da kake zuwa kake cewa ai kaza kaza, wancan abin da muka siya a tamfan nawa ce? 7,000 ce ko ne 6,000 ne? To wannan kuwa ɗan kwalin da na ɗaura shi a kaina, ka je ka tambaya munafiki, mai gwal ce, ₦12,000 haka na siyo ta na ɗinka ta a bikin Lilin Baba. 12,000 na siye ta na ɗinka ta a bikin Lilin Baba. Kaga kuwa biki ya wuce ka kalle shi kai zagi ko wani abu kai kaza. Ni dai na sha dunkuli. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi. Kuma zan ta faɗi, kuma bari in gaya maka, kowannen tsinanne da kake cewa ai aure ba zai kai kaza kaza ba, wannan yaro ka tusa mun tsanarka a cikin zuciyata da har na fito na bidiyo a kanka. Hotonka ne dai baka isa in kafe ka ba, tsinanne, amma a je akawun ɗin wancan gayan Abis Fulani za a tarar da shi a ciki yaron dai wannan abun, amma baka yi wa mutane adalci ba.
Lafiya kalau. Yau ma'aikaciya ta zo asibitin nan?
Eh, ƙwarai kuwa ta zo, amma ta nemi alfarma za ta je biki ne.
Ka tabbata tana gidan bikin?
A'a, gaskiya ba lalle kuma ba tabbas.
Ba damuwa, je ka.
To, huta. To yanzu yallaɓai, ya za a yi kenan?
Ni ina ganin shawarar da zan baka shi ne, me zai hana kullum idan na